Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi kafi, bismillahi shafi, bismillahi mu'afi, bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fa sayakfikahumullahu wa huwa samiul alim.
Assalamu alaikum Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kafa 41.
A mutanen duniya, muna kowa fatan alheri da fatan Allah ya samu dace. A barkanmu da sake saduwa a cikin wannan rana ta Alhamis mai ɗimbin daraja, mai tarin albarka, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Wa qala ta'ala: huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab, ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq, nufassilu ayati liqaumin ya'lamun. Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da kewayewa wannan rana ta Alhamis, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A karatukanmu na baya mun yi karatu a satin da ya wuce akan abin da ya shafi sabuwar shekarar musulunci, shekara wato ainihin kamariya kenan. Akwai shekara shamsiyya, akwai shekara kamariya. Wannan shekara ita ce shekara kamariya, wato shekarar wata, watannin musulunci. Akwai shekara shamsiyya wacce take ita ce irin su January, February zuwa ƙarshe. To kowace shekara akwai saitin da Allah ya sa, Allah ya fahimtar da mutane, domin mutane ne duka shekarun gabaki ɗaya. Ba wai Allah ba ne ya aiko ya ce ku sa lokaci da kaza, a'a, Allah ne ya kimsa wa mutane suke lissafi, kuma suka ɗori akan lissafin su, sai Allah yake tabbatar da wasu abubuwa akan wannan lissafin. Shekarar musulunci kowa ya san tarihinta. A da ba a aiki da wata shekara. Lokacin sai na Umar, a lokacin Annabi ba a yi, sai na Abubakar ba a yi, sai na Umar lokacin shi aka fara lissafin, ana fitar da kaza da kaza. A wani lokacin kuma sai Allah yake ɗorawa a kan lissafin da kuka yi ɗin, sai Allah ya sa abin da aka hango, sai ga abin ya tabbata ga baki ɗaya. Daga wannan lokacin zuwa shekara mai zuwa me zai faru a 'yan wa'annan kwanakin? To sai kaga Allah ya sa abubuwan sun faru kamar yadda muka faɗa. Da fatan kowa cikin ƙoshin lafiya. Wato ainihin kamar yadda muka faɗa, ruwa in Allah ya da ruwa za a yi ruwa haka a garuruwa, jifa jifa haka za a ringa yi. Ba wai irin za a yi shi yau da gobe, in dai ba kamar irin lokacin marka marka ba haka. Wannan lokacin in dai ba irin shi ba, ba za ka ga ana yawan irin ruwa kullum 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 ba. Amma damuna ana sa rai in Allah ya da, in dai ba Allah ne canza al'amarinsa ba, to damuna za ta ɗan yi tsayi cikin yadda Allah, insha Allah. Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A yau, a sati 2 da ya wuce mun yi karatu. Idan baka saurari karatun sati 2 da ya wuce ba, sai ka koma ka saurare, sannan za ka ga ɗorin karatun da za mu yi a yau akan abin da ya shafi manazilil kawakib, wato masaukan taurari. Taurarin nan masaukai ne, kamar kai ne ka je ka tashi daga Kano za ka tafi Abuja, sai ka yada zango a wani hotel a garin wato Kaduna, kai kamar awa 2 haka, ka ci abinci, kai wanka, ka wuce. To wannan ɗan zaman da kai shine ainihin abin da ake cewa manzila, masauki kenan. Ka tashi daga garin da kake, baka je wani gari ba, ka tsaya a tsakiya a wani gari, ka ci abinci ko kai wanka ko kuma ka ɗan yi wani abu. Wannan wajen da ka zauna shi ake cewa manzila, ma'ana ba waje matabbaci ba, ma'ana baƙon waje, baƙunta kenan. To taurari su ma idan sun tashi daga cikin gidansu, kafin su je su zagayo, suna tsaya a cikin manzila manzila har guda 28. Manzilolin nan kowa ya san su, duk wanda yake bibiyan mu ya riƙe haddo manzilolin nan na damuna, a wato ainihin manzilolin, wato ainihin lokacin abin da ya shafi a ainihin bazara, su ne far'u muqaddam, far'u mu'akkar, baɗin hut, nudaha, budayin, surayya, dabran. Manzilolin ka damuna su ne haƙa'a, hana'a, zira'a, nasara, ɗarfa, jafa, harsan. Manzilolin damuna: sarfa, iwa, simaku, gufuru, zabanan, ikil da kalba. Manzilolin sanyi: shaula, nu'a'im, bulda, sa'adu, zabiha, sa'adu, bula'a, sa'adu, sa'ud da sa'adu ukubiya. Wa'annan su ne bakwai bakwai guda huɗu, ya zama guda 28 kenan. Haka Allah ya ce. Sannan kuma wa'annan mun kawo bayanansu a baya daki daki, ga abin da za a ringa yi, ga irin abubuwan da za a ringa yi, ga irin abubuwan da za a yi. Yanzu kuma a yau, wancan sati 2 da ya wuce mun kawo akan sassan jikin ɗan adam. Idan matsala ce da kai, menene ga lokacin da matsalar take kamuwa, kuma ga wani lokacin za ka yi aiki da magani, ko na bature ko kuma na Hausa ko na gargajiya, duk dai neman dace ake yi. To a yau za mu kawo manzilar da take magana akan ƙirji, ita ce ake shan maganin ulcer.
Maganin ƙwalsa komai ko da ta gado ce, ina mai ciwon ƙwalsa, ko da ta gado ce, ko kuma mai basir, shi ma ko da na gado ne ko bai taɓa warkewa ba, to insha Allahu ka biyo mu har ƙarshen wannan karatun, za ka ji bayaninka ga lokacin da za ka yi aiki da magani, insha Allahu an samu waraka a cikin wannan karatun namu da izinin Allah. A kwanaki mun yi karatuttuka akan manziloli guda 15. Yau saura guda 13 za mu ƙarasa. Manzila ta farko ita ce yau wacce za mu ɗora da ita, wato ainihin bulda. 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 Akwai bulda. Ita bulda tana magana akan cinya. Inna Allah ya sa take wakilta, tana wakiltar cinya. Tana wakiltar cinyar dama. Idan aka ce cinya, mana daga nan ƙugun mutum, ƙugu nan katara ake ce mai ko, zuwa wannan ƙwaurin, zuwa nan da tsakanin wannan cinya kenan. To ita ainihin bulda tana magana akan cinya. Idan matsala ce ta faru da kai akan matsala cinyarka ta dama tana ciwo, to insha Allahu a iya taron lokacin da wannan manzila wata yake a ciki, a sha magani za a samu waraka cikin ikon Allah. Ko sanyi ne ya kama wannan cinya taka ta dama, to a shafa maganin da za a shafa ko a sha wani maganin wannan lokacin wata yana cikin manzilar bulda. Kowa dai ya san inna ake fitar da manzilar wata. A wannan wata na farko ranar Lahadi ya kama 1 ga wata, rana wato wata yana cikin manzilar wane ne? Wata yana cikin jabha 1 ga wata, 2 ga wata yana cikin harsan, 3 ga wata haka haka har ka je ka zagayo ka sa ka rubuta a kwana 20 ko kuma 39, gashi nan dai ya danganta sai lokacin yayi. Sannan matsala ta biyu ita ce a wato ainihin sa'adu zabiha a yau kenan. Sa'adu zabiha ita kuma tana magana akan cinya hagu. Cinyar dama daban, zai iya yiwuwa cinyar hagu tana ciwo, cinyar dama ba ta ciwo. To idan aka haifi mutum a lokacin da bulda take a ciki, wata yana sa'idanci, to insha Allah wannan cinya in dai magana ciwo ne a ɓangaren cinya an gama da wannan, ba magana wannan. Idan kuma kaga tana yawan yi maka ciwo, mafi yawanci an haifi mutum lokacin da wata yake cikin manzilar sa'adu zabiha, mafi yawanci wannan cinya a ɓangaren cinya hagu kenan, amma mafi yawanci ana yawan samun ciwo domin ita din a ɓangaren ciwo ba ta da daɗi wajen wannan. Sannan akwai abin da ya shafi kalba, ita ce ta uku kenan. Manzila ta uku a sa'adu zabiha ko sai ta uku kalba. Kalba ita kuma kalba ita ce uwa, zuciya kenan. Kalba zuciya kenan. Iza salahal jasadu, iza salaha, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, in ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Ita ce kalba. Ita kalba zuciya take magana da abin da ya shafi zuciya. Zuciya guda biyu, guda wajen uku ce, kala wajen uku ce. Akwai kalbin muduma inna, zuciya mai nutsuwa. Akwai a la'ammaratun bisu'i, mai umarni da mummunan abu. Akwai nafsul lawama, mai nadama. To wayannan zuciyoyi kowane lokaci suna aiki ne da wata lokacin in ya shiga. Yanzu misali wata yana cikin sa'idancinsa, yana cikin sharafi, ko kuma yana gida mai kyau, ko kuma yana sa'idanci, sai aka haifi mutum lokacin da wata yake cikin manzilar kalba. To insha Allah in dai magana ce ta a ce wane yana aikin banza, ko wane yana shaye-shaye, ko wane yana mummunan abu, ko wane yana zagin mutane, ko kuma ya wane baya jin magana a unguwa, an gama da wannan layin da izinin Allah. In dai magana ce ta zuciya sai dai wani abu, amma Allah ya riga ya kare shi daga wannan layin. Zai zama mutumin kirki, ko da bai zama malami ba, to zai zama mutumin kirki, za a ringa yabansa a cikin dangi, daga an ce ina mutumin kirki yake za a nuna shi. Idan ya kasance wata yana cikin nahisanci ne kuma a wannan lokacin da wato ainihin da wata yake a cikin manzilar kalba, amma kuma yana cikin nahisanci, yana hubudi ne ko yana wabali ne, ko kuma yana cikin aka yi muƙarana conjunction tsakanin wata rana, ko aka yi muƙabala, wannan wata idan yana cikin nahisanci kuma yake a cikin kalba, to mafi yawanci wannan Irin wannan da ake haifa a cikin rana, wato a cikin wannan ranar, za ga mutum shine shaye-shaye ne, shine neman mata ne, shine kisa ne, shine aikin daba ne, shine kalare, sara suka, haka da duk irin wannan munanan abubuwa. To irin wannan Allah yakan jarabci zuciyarsa da ƙeƙashewa mafi yawanci idan ka duba, kuma ko gobe ka duba gani, shi wannan abu tabbas ne kawai, in dai an yi sai dai gyaran Allah kawai, sai abin ya riga tabbata kawai, haka abin yake dama. Sannan sai manzila ta gaba ita ce ainihin gufuru. Ita kuma tana magana a manzila ta gufuru, ita ce take magana akan ƙirji. Ƙirji take magana, gufuru. To ina masu ciwon ulcer, ulcer ta ƙi warkewa, ko kuma ciwon ƙirji ne, ba ulcer ba ne amma ƙirjin ne majina ta yi yawa, ko kuma baka jin daɗi, matsala ce ta ƙirji, ba wai ciki ba ko baya ko a'a, matsala ta ƙirji. In dai matsala ce ta ƙirji, da abin da yake magana akan rawun ɗin ƙirji, ko ciwon ƙirji, ko ciwon haƙarƙari yana ciwo, ko kuma ƙirji, ko kuma menene nan dai layin matsalar ka ce wannan, to in Allah da an zo ƙarshe da izinin Allah. Ko ulcer ce, ko zafin jiki, ko menene menene, in dai magana ce ta ƙirji, to insha Allahu an zo wajen. Ka haɗa magani na ciwon ulcer, idan ulcer ce za a samu sauƙi. Akwai wani kyakkyawan magani da muke haɗawa na ɓangaren abin da ya shafi ulcer. Ka haɗa, ka jira wannan lokacin ka yi aiki da shi na tsawon sati 2, in Allah ka fara aiki a ranar, in Allah da an riga an samu sauƙi. Shi ne za a samu 'ya'yan gwanda, a samu 'ya'yan gwanda, a samu 'ya'yan kankana, a zo gida a shanya su, su bushe a inuwa. Idan suka bushe a inuwa sai a daka su. Idan aka daka su suka bushe, in aka daka sai a zo a yi ainihin rubutu. Rubutun da za a yi, za mu kawo shi a ƙarshe. Ana rubuta bismillahi kafi, bismillahi shafi, bismillahi lazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim, Bismillahir rahmanir rahim, fa sayakfikahumullah wa huwa samiul alim. Haka ake rubutawa. Wannan babban sirri ne, tushen aka bayar, ba wai haɗa mutum aka yi ba, tushen aka baka ka je kai aiki, saboda ulfa tana takura mutane. Tushen aka baka ka je kai aiki da shi, kyauta aka bayar. Kuma duk wanda ya ji daɗi, a yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati, a yi wa iyayenmu addu'a, sun rasu Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Duk wanda ya ji daɗin wannan abu kenan, wannan kenan. Sannan in dai an sha maganin yawa, idan aka wanke, rubutu ne, rubutawa ake so a yi, ba wai tofi ba. A rubuta a wanke wannan ruwan, wancan maganin sai a yayyafa mai wannan rubutun kenan. Idan zai jike shataf wannan maganin, sai a shanye, kuma shanya ya inuwa, ya kuma bushewa. In ya bushe sai a zo a ƙara daka shi ya zama gari, a samu madara ko ta ruwa ko Peak a zuba shi. Ana zubawa, ana samun ruwan zafi haka kaɗan, sai a zuba wannan madara ko ta gari ce kamar cokali 3, a ɗibi wannan maganin cokali 1 a jujjuya a sha kullum kullum sati 2. Wallahi in Allah da arabu da wannan matsala kowace iri ce, in ne ta ƙirji ce, abin da ya shafi ƙirji. Amma ranar da ake fara wannan aikin, ranar da wata yake manzilar ainihin kalba, a ran da wata yake manzilar gufuru, ran da wata yake manzilar gufuru, a ranar ake aikata wannan. Sannan sai manziloli guda biyu suna magana akan ƙaurin hagu da ƙaurin dama, shine Sa'adu Zabiha, Sa'adu da Sa'adu Sa'ud. Sa'adu Zabiha, Sa'adu Zabiha cinyar wato ainihin a ƙauri. In aka ce ƙauri, daga wannan ƙashin zuwa ƙafa duka ƙauru ne. A Sa'adu Zabiha ƙaurin dama, Sa'adu a ainihin Sa'adu Sa'ud ƙaurin hagu. Idan nan ma yana ciwo, za a shafa magani a irin wannan ranakun. Sannan akwai far'u muqaddam, tana magana akan mazaunai, ko a ce ba, ko a ce da Hausa a ce me yake ce mai nan mazaunai dai, wajen zama, kowa dai ya gane mazaunai. To nan kuma ina masu ciwon basir, basir mai tsiro ko mara tsiro ko mai toho ko ma wani irin basir ne, insha Allah shi ma a haɗa magunguna, shi ma a haɗa magunguna, ko ma wani irin magani ne, in dai yana maganin basir a wannan lokacin, ko na sha ko na shafawa, kai aiki da shi, ko kuma ka fara aiki da shi ranar da wata yake cikin manzilar far'u muqaddam, an samu lafiya. Sannan akwai zabanan. Zabanan ita kuma manzila ce, idan wata ya shiga cikinta tana magana akan kyawun halitta ko kuma kyawun wani abu.
Za ka ga wani abu lokaci ɗaya ka ga ya burge ka. Za ka je tele ɗinka ma kaya kala 10, a cikin kayan nan za ka ga guda uku sun fi burge ka. Ko kai ka je ka gwada gani, a cikin kayanka akwai kayan da suka fi burge ka, ka fi son wa'annan kayan. To ka duba, wataƙila telan nan duk ma inda ake ciki ya ɗinka kayan a lokacin da manzilar zabanan take aiki. Duk abin da aka ƙirƙire shi, aka yi shi, an dai ɗan adam ne zai sa a jikinsa ko zai aiki da shi, manzilar zabanan take aiki, wannan abin sai ya ƙayatar. Duk mutumin da aka halicce shi, aka haife shi ranar da wata yake cikin manzilar a ainihin zabanan, amma lokacin wata yana sharafi ko kuma yana sa'idantaka ko kuma yana yanayi mai kyau, yana cikin burji mai kyau kuma amma yana cikin manzilar zamanan, to wannan ko kuma a ce yana sa'idanci a wannan lokacin, to insha Allah in dai ya shiga wannan yanayin a wannan rana, a ce rana ce mai kyau aka haifi mutum a wannan ranar, za a ga mutum hasanin sura, mai kyakkyawa halitta. Ko da wani irin burji ne da yi, za a gan mutum kyakkyawa halitta, in ka gani zai burge ka. Idan mace ka ganta za ta burge ka. Haka Annabi Yusuf ya zama ya wato ainihin ya zama zabanan, manzilarsa ita ce manzilar zabanan, shi sa yake da kyawu, yake da kyawun halitta. A Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam yana da kyawun halitta. Ko kai aka haife ka, kowa aka haife ka a cikin manzilar zabanan, wata yana sa'idanci a wannan lokacin, mutum zai zama kyakkyawa. Idan mace ce za ta zama mai farin jini, kyakkyawan halitta a ciki. Wannan kuma abu ne na Allah, zalika fadlullah yuti mai sha, ba kai kake zaba kanka ba. A idan wata kuma yana nahisanci, wata yana cikin nahisanci, a cikin nahisanci yake, sai aka haifi mutum lokacin wata yana cikin nahisanci, ko yana hubudi, ko yana wabali, ko yana matsala dai, ko kuma rana da wata sun yi conjunction muƙarana, baya yanayi mai kyau, kuma yana cikin manzilar zabanan a wannan lokacin, to gaskiya duk abin da aka yi a wannan lokacin, ko da tela ne ya maka ɗinki, za ga ɗinkin ba zai taɓa burge ka ba, haushin ɗinkin kake ji. Ko kaya kaso sai ka zo kana jin haushin abin. Kowa mutum aka halitta a wannan, aka haifa a wannan ranar, to gaskiya za ka ga dai alhamdulillah tabarakallah dai, amma kusan dai abin da ya sai a hankali, abin da ya sai a hankali. Saboda ita manzilar zabanan tana magana akan kyawun sura da kuma rahin kyawun sura. In wata yana yanayi mai kyau, mutum zai zama kyakkyawa. In wata yanayi mara kyau, zai zama akasin haka. Za a ga mutum bai da kwarjini a idan mutane, bai da farin jini, bai da menene menene menene. To haka yake tabbas. Ita manzilar zabanan tana fito da abin da yake akwai ne. Manziloli suna magana, akwai mai magana akan kunne, wani ido, wani menene. To ita zabanan tana magana akan ƙara wa wa'annan abubuwan kyau, fito da wa'annan abubuwan duka, ta haɗe gabaki ɗaya. Ita ta haɗe ɓangaren halittar ɗan adam kenan. Wannan kenan. Sannan akwai manzilar shaula. Manzilar shaula tana magana akan kunnen dama ne. Idan kunnen dama iya ciwo, ko yana zubar da ruwa, ko kuma ba a jin magana, ko kuma baya kaza baya kaza, shi ma akan yi aiki lokacin da manzilar take aiki, kunnen dama kenan. Sannan a ainihin wato ainihin sannan sa'adu uku biya, ita kuma tana magana akan kunnen hagu. Nan ma idan ciwo yake, to wannan nan ne suke wakilta. Sannan akwai far'u mu'akkar. Far'u mu'akkar tana magana akan hannu, hannun hagu take magana, ita tana wakilta hannun hagu ne. Shi ma idan hannun hagunka yana ciwo, ko yana samun matsala, ko ya karye, ko ya yi wani abu dai kake so ya gyaru, ko kuma abubuwan hannunsa su daidaita, to insha Allahu za a ainihin za ka samu daidaita ta wannan. Mafi yawanci mutane in aka haifi mutum lokacin da far'u mu'akkar take aiki, za a ga a wannan layin hannun na dama, in Allah na hagu, to zai zama kamar za a ce bahago kenan. Za a ce bahago. Mafi yawanci za a ga duk mutum da aka haife a cikin manzila da take magana akan far'u mu'akkar, to mafi yawanci hagunsu ta fi ƙarfi. Za ka yi an ce mutum bahago. Za ga wani abinci ne kawai zai iya ci da hagu. Idan ɗan ƙwallo ne, bahago ne. Idan menene menene, idan koma me zai sa da in aiki zai yi, hagun ita ce gaba. To mafi yawanci far'u mu'akkar in aka haifi mutum a nan, wannan ne sanadin da yasa ake halitta, wato mutum yake zama mai ƙarfi ɗaya a ɓangaren hagu kenan. Sannan sai a ainihin simaku, ita kuma tana magana akan hannun dama. To mafi yawanci in dai ba a cikin wannan manzilar ta mu'akkar aka haife ka ba, to mafi yawanci in dai ba nan aka haife ka ba, to mafi yawanci duk badame ne da hannun da dama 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 ne. Amma idan a cikin mu'akkar ne, farfar mu'akkar, hannun hagu za ka ga ana samun wannan mutum bahago. Sannan ita simaku tana magana akan hannun dama, ita kuma shi ma idan yana ciwo ko yana wani abu, za a iya mai magani a wannan layi kenan. Sannan akwai Akwai manzila ta ƙarshe, ita ce baɗin hut. Ita kuma baɗin hut tana magana akan murfin ciki. Abin da ya shafi murfin ciki, ruwan da ke yawo a ciki, jini da ke yawo a jikin ɗan adam, ko ruwa ko jini, tana magana akan ruwa. Duk abin da yake mai ruwa ruwa ne, hatta jini ko kitse ko ruwa ko wani abu ne da yake magana akan ruwa, gumi haka, a fitsari, duk wani abu da yake ruwa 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 a jiki daga ɗan adam yake fitowa. To ita kuma manzilar baɗin hut ta tattara wannan bayanai duka ta haɗe, ita ce take magana akan wannan. Da haka ina likitoci, ina masu aiki masu ba da magani akan jini, layin jini, ina masu ba da magani akan layin ruwa, ƙarin ruwa za a yi, an yi leda 30 ba a samu ba a warke ba, ko kuma ƙarin jini za a yi, in dai mutum ba halaka zai ba, a jira wannan lokacin ya zo. Mai ƙarin jini in za a ƙara mai leda 10, in Allah da in a ƙara mai leda 1 a cikin wata yana cikin manzilin baɗin hut, za a warke, za a samu lafiya. Ko gobe a gwada, idan wata yana cikin manzilar baɗin hut aka ƙara mutum jini, aka ƙara mai jini, insha Allah leda ɗaya ya wadata, ba za a ƙara mai ruwa ba ko jini. Magana ke akan ruwa ko jini ko kuma abin da ya shafi ciki. Tiyata za a yi a ciki, menene za a yi a ciki, fito da ɗa ne, likita zai yi tiyata a ciki ya fito da ɗa. In dai mutum ba matsala za a samu ba in ya kai wani lokaci, to za a iya barin wannan aiki lokacin da wata yake cikin banzila baɗin hut. In dai aka yi sau ɗaya, shi wannan aka yi sau ɗaya an riga an warke wannan da izinin Allah. Wannan shine bayanai akan manziloli gabaki ɗaya. A kowace ga abin da take wakilta, wata tana wakiltar ɗaya, wata tana wakiltar biyu. Da fatan kowa ji daɗin wannan karatu. A karatunmu na gaba za mu zo akan ƙarfi ƙarfi. Ƙarfi kala-kala ne. Akwai ƙarfin tauraro, akwai ƙarfin ranaku, kala-kala ne. Za mu zo da ƙarfin suna da yawa. Wannan shi yake danna wannan, wannan yana danna wannan. Idan kaza ya faru, to kaza ya fi shi ƙarfi. Misali, kamar aure da muka ce idan aka haɗa kaza da kaza bai ba da daidai ba, to a nemi na gaba. Ma'ana wani yana danna wani, wani yana danna wani, ƙarfin yana, misali yau a ce Talata ce misali, kaga kowa zai ce nahisiya ce ko? To ba ita ce nahisiya ba, za a duba me a cikin wannan ranar. Shi ma a duba sama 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 sama, akwai kuma abin da zai danne su gabaki ɗaya. Shine abin da zai danne su shine kamar lokacin da wata yake, rana da wata za su yi conjunction, muƙarana. To wannan rana kowace irin rana ce nahisiya ce, komai girmanta, komai darajarta, kowace irin rana ce. Amma dai za mu zo da ƙarfin dabi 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 domin mutum kowa ya gane cikin yadda Allah. A ci gaba da mu a cikin wani mai suna Siraj Umar TV. Wassalamu alaikum.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة.